Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye daga kafafen sadarwar mu na Africa TV 3, a kafar sadarwar mu ta Facebook da kuma Instagram, Telegram da kuma YouTube da sauran kafafen sada zumunta, inda muke tattaunawa game da muhimman al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma domin samun kyakkyawan yanayi da sauyi da kuma ci gaba a cikin rayuwar al'umma. Kada ku manta kuna da damar aiko naku saƙonnin ko kuma faɗin albarkacin bakinku ta comment section. A yau in Allah da za mu ci gaba da tattaunawa game da maudu'in da muka ɗauko, wanda yake magana akan wato ilimin technology, wato fasahar ƙere-ƙere. A shirinmu da ya gabata mun kasance tare da manyan baƙi, wato Mr. Adam Muhammad Shu'aib, wanda aka fi sani da Mr. Computer, sannan kuma da Barista Abdullahi Muktar, wanda a yau ma muna tare da su. A manya-manyan baƙi, muna muku barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mr. Adam Computer, zan ƙara farawa da kai a yau ma. A shirinmu da ya gabata kusan an ɗauko bayanai muhimmai game da asalin shi kansa technology da kuma ma ƙere-ƙere da har yadda aka samar da kwamfuta. A yau za mu so mu ji bayani game da abin da yake da alaƙa da wato technology ko kuma shigowar wato fasahar technology yankinmu na ƙasar Afirka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. A baya kamar yadda ka ce mun yi magana ko mun tattauna takaitaccen tarihin kwamfuta ko technology.
Na'am.
To yanzu kuma shigowar technology zuwa Afirka.
Na'am.
To abin da nake so masu sauraro su gane shi ne ba wai babu technology a Afirka ba ne kafin zuwan na Bature.
To.
Saboda in aka ce technology, ilimin ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha da Allah ya ba wa ɗan adam.
Na'am.
To misali a baya Bature ya shigo Afirka, ya samu wasu nahiyoyi da yawa da tufafinsu.
Haka ne.
Ta yaya suka samar da wannan tufafin? Wajen amfani da ilimin technology.
Na'am.
Saboda haka in aka ce shigowar technology Afirka, ana nufin machines. In aka ce machine shine na'ura da Bature ya ƙirƙira irin na zamani.
Irin na Na'am.
To shine shigowar technology Afirka. Amma a Afirka akwai technology ɗin.
Na'am.
Saboda duk inda ɗan adam yake rayuwa, to akwai irin technology da Allah yake bashi ya ƙirƙiri abin da zai taimaka mai wajen yin rayuwar shi.
Haka ne.
Misali ko gida da ake ƙerawa a da ko ake ginawa a shiga a kwanta, wannan shi ma ilimin technology ne.
Na'am. Haka ne.
Tukunya da ake yi a dafa abinci technology ne.
A ci abinci. Na'am.
To a Hausa muka gangaro Najeriya misali, nan Najeriya muna da technology daban-daban tun kafin zuwan ilimin Bature.
Na'am. Na'am.
To kafin mu zo Najeriya akwai wani ɗan Misira, shine Mauƙuk Larabawa suke cewa ko?
Na'am.
To shi ne ya fara ƙirƙiran abin da ake kira irrigation machine.
Na'am.
Shine injin da yake janyo ruwa ya bai wa gona ko lambu.
Na'am. Ma'ana ya riga Malam Bature ma kenan.
Ya riga Malam Bature, Bature ma a gurin shi ya kwaikwayi wannan injin.
Na'am.
Kaga ina wannan iya nuna maka akwai technology a Afirka.
Haka ne.
Yauwa, shi ya fara yin irrigation machine wannan da ake yi injin ya jawo ruwa daga rafi ko cikin rijiya ya bai wa gona ruwa har shuka ta yi.
Na'am. Ruwa. Ya zamanto ta samu tashi. Na'am.
Yauwa, to kaga ɗan Afirka ne ya fara.
Haka ne.
To saboda haka Afirka akwai technology.
Technology. Na'am.
Sai dai
Wato zuwan na Malam Bature ɗin kawai kamar ya taimaka masa ne ya haɗa fasaharsa da fasahar Malam Bature, sai kuma ya tada wato abin da shi Bature ya shigo masa da shi na fasaha.
yauwa, na'am, yauwa.
Na'am.
To sannan in aka ce shigowar technology Afirka, ana nufin kawai a taƙaice tunda muna ƙoƙari mu alaƙanta abun da abun da mutane suka fi sani, shine kwamfuta.
Na'am. A taƙaita. Na'am. Eh. Na'am.
To kwamfuta ta shigo Afirka tun ƙarni na 19, shine 1990s.
To kimanin shekara, eh, tunda kimanin ana maganar shekara 30 ko sama.
Yauwa. Ana maganar shekara 50.
To.
Yauwa.
Haka ne.
To kwamfuta ta shigo Afirka, sai dai ba ta yawaita a ko'ina ba.
Eh. Na'am.
Saboda a lokacin babu iliminta a ko'ina.
Na'am.
Sai ya zamana cewa gurare kaɗan ne ake samun damar amfani da ita.
Eh. Na'am. Ake samun damar a yi, a sarrafa ta ko ayi amfani da ita.
Akwai amfani da ita.
To Allah ya saka alkhairi. Za mu so mu ji wani ƙarin bayani akan wannan gaba mai muhimmanci da ka ɗauko. Amma bari mu koma zuwa ga Barista Abdullahi Muktar. Bayanin da Malam ya ɗauko, ko in ce Mr. Computer, akan abin da yake da alaƙa da wato shigowar fasahar Malam Bature a nahiyar mu ta Afirka. Galibi kamar yadda ya faɗa Malam, wato Ba'afirke an same shi da fasaharsa da kuma wayewarsa wajen ƙirƙire-ƙirƙire. So amma ya ake yi har gobe kusan abubuwan da ake amfani da su na ƙere-ƙere kusan na Malam Bature sun fi yawa fiye da na Bahaushe, ko in ce na Ba'afirke. Shin dama ce ba sa samu ko kuwa?
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, wannan tambaya na ji daɗin ta.
Na'am.
Dalili da yasa za ka ga shi Malam Bahaushe yana da ƙirƙire-ƙirƙirensa, amma kuma har yanzu na Turawa suka fi yawaita a cikin mutane shine sauƙaƙawa.
Mm.
A ko da yaushe shi ɗan adam ai sauƙi yake nema.
Haka ne.
To yawanci za ka ga abubuwan da Bature yake zuwa da shi yana fin namu na gargajiya, ko in ce na Malam Bahaushe, sauƙi.
Mm.
Yanzu misali idan muka ɗau kamar a da
Na'am.
ana rubuce-rubuce, wanda da ina jin idan ka kalla za ka ga yawanci yadda ake rubutu ana amfani ne da alƙalami da tawwada a yi rubutu, ko kuma ana amfani da abun nan kamar na gashi wanda ban san sunan shi ba dai, to, to dai shi a yi rubutu.
Mm. Haka ne. Ƙwarai da gaske. Mm. Buzuzu suke cewa. Na'am. Na'am.
Wanda idan ka kalli yanzu yanayi na kamar idan ka ɗau biro ma, ai ya fi sauƙaƙawa fiye da waɗancan na baya.
Haka ne. Ƙwarai.
Me yasa na ce ya fi sauƙaƙawa?
Na'am.
Na farko wannan shi sai ka dangwala tukuna sannan ka rubuta.
Eh.
Maybe kana cikin tafiya kuma kana cikin yi, kana cikin yi zai iya karyewa.
Mm. Haka ne.
Wannan kuma ba mamaki idan ka ɗauko zai daɗe na farko kafin ya ƙare, sannan kuma an yi shi ta hanyar da zai daɗe kana amfani da shi ba tare da ya karye ba.
Na'am. Haka ne.
To idan kuma muka kalla, tun da hirar tamu akan abu ne da ya shafi kwamfuta, yawanci kwamfuta ta sauƙaƙe mana abubuwa.
Mm. Mm.
Shi ya sa duk muka watsar da abubuwa na gargajiya ko na Malam Bahaushe muka yi relying gaba ɗaya akan kwamfuta.
Mm.
Misali yanzu kamar harkar ilimi idan ka ɗauka.
Mm. Na'am. Eh.
Yanzu an ta kai ta kawo yanzu idan misali za a yi jarabawa a aji, ina guda malami zai je yi typing question paper, wanda idan ya je yi typing question paper guda ɗaya, photocopy kawai za a yi ko kuma reprinting kawai za a yi.
Na'am. Mm.
Kaga wannan ai ya zo da sauƙaƙawa.
Mm. Haka ne.
To wannan sauƙin ne ya sa ake ajiye abubuwa na gargajiya, ko in ce na Malam Bahaushe, ake ɗauka na Bature.
Mm.
Yanzu kamar Malam Adam ya yi bayani akan mashin da aka fara zuwa da shi na irrigation.
Mm. Na'am.
Idan da za ka kalli wannan mashin ɗin, aikin da zai yi a ɗan ƙanƙanin lokaci, idan da za a lissafa mutanen da za su yi aiki, komai yawansu bana tunanin za su yi aikin da wannan mashin ɗin zai yi a wannan lokacin.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Saboda to duk inda za ka kalla sauƙi ne dai ya sa ake ajiye abubuwa na Malam Bahaushe a ɗau abubuwan da Bature ya kawo.
Eh. Na'am. To abin da dama na so a ce na ƙara fahimta, shin shi wato Malam Bahaushe ko mutumin Afirka ba shi da damar tunani irin na Malam Bature da zai iya ƙirƙiro wa'yannan hanyoyin da za su sauƙaƙa masa?
Mm. Yana da shi.
Na'am. To kayan aikin ne babu ko kuwa?
Ai to ka san kowa dai da basirar da Allah ya ba shi.
Eh, haka ne na'am.
Amma akwai mutanen mu waɗanda za ka ga Allah ya ba su basira.
Na'am.
Yanzu akwai wani abokina da ya rasu sati 2 da ya wuce, Allah ya ji ƙan Aminu Ahmad Didat.
Na'am.
Dan duk harkokin kwamfuta da shi muke yi tun 2010.
Na'am. Na'am.
Allah ya yi masa rasuwa. Wannan bawan Allah yana da ƙirƙire-ƙirƙire wanda idan ya zo ya nuna ma abu, harka ce ta website, harka ne software, abu ne wanda za ka ga Turawa ne suka zo suka kawo mana shi.
Mm.
Amma idan ka kalli yadda Bahaushe yake sarrafa shi, ko in ce mutumin Afirka, bana tunanin ko shi wancan Baturen zai sarrafa shi kamar haka.
Na'am. Mm.
Don haka suna da wannan basira.
Mm.
To kawai dai yanayi ne na kayan aiki da kuma yanayin environment ɗin da muka samu kanmu.
Haka ne.
Amma mutumin Afirka Allah ya ba shi basira sosai ma kuwa.
Mm. To Allah ya sa wannan basira ace ana amfani da ita kuma ana amfana da ita.
To amin, amin, amin.
Mr. Adam Computer, Malam ya koro bayani, ko in ce Barista ya koro bayani sosai akan abin da ke da alaƙa da ita wannan wato na'ura ta kwamfuta.
Na'am.
Ah, Abubuwan da muke kallo kullum na ci gaba, kamar yadda na masa tambaya, muna ganin su ne a wato maƙwabta ko in ce ƙasashen da suka ci gaba. Yaushe kake ganin cewa ya dace a ce mun yi amfani da irin wannan basira da kuma fasaha tamu wajen yin ƙirƙire-ƙirƙire? Domin kamar yadda faɗa ana samun wanda suke yi. To amma ya ake yi ba a iya taskace wannan fasahar tasu don a amfana da su kuma su amfanar, su ma su shiga sahun waɗanda suke ƙirƙire-ƙirƙiren da zai samar da sauƙi kamar yadda muke alfahari da na Malam Bature?
To, a zahiri akwai wasu 'yan matsaloli a ƙarƙashin wannan tambaya da kai mun.
Na'am.
Misali, matsala ta farko shine lokacin da Turawa suka zo Afirka, ba su ba da ilimin ƙirƙire-ƙirƙire ba.
Eh. Na'am. To.
Kawai sun ba da rubutun abin da ake kira 3R. In ka karanta history of education, shine reading, writing and arithmetic.
Na'am. Na'am.
Shine kawai a koyi karatu da rubutu da ɗan lissafi ɗan taƙaitacce.
Wato kamar dai yaƙi da jahilci. Na'am.
Ba a zo an ba mu ilimin technology ba.
Na'am.
To da lokaci ya kai ga sai mun samu wannan ilimin technology ɗin, sai aka ba mu theory ba practical. Shine za ka ga ɗalibanmu na jami'a akwai ƙeta a ciki.
Wato kamar kana so ka ce akwai ƙeta kenan a cikin al'amarin tuntuni.
Yauwa, abu na farko kenan.
Na'am.
Sannan matsala ta biyu, akwai ƙarancin tattalin arziki.
Eh. Na'am.
Yauwa, saboda shi tattalin arziki yana taka gudummawa ko yana ba da gudummawa sosai wajen kawo abubuwan da za su sa tunanin samari ya bunƙasa wajen ƙirƙire-ƙirƙire.
Tunanin. Eh. Na'am. Na'am.
Saboda in kana buƙata yanzu kamar a Turai, in aka ga yaro, wannan yaro mai baiwa ne,
Eh.
ana ganin zai iya ƙirƙire-ƙirƙire, zai iya samun dama ya ƙirƙira wasu abubuwa da za su kawo ci gaba wannan.
Na'am. Haka ne.
To duk wasu wahalhalu nashi da ɗawainiya za a ɗauke, sai a killace shi, a ci gaba da ba shi horo ta wannan ɓangaren har sai an samu abin da ake nema a gurin shi.
Za a ɗauke masa. Na'am. Na'am. To kenan Malam Adam, wannan bayanin da ka kawo sai tuno min da muna da masu fasaha irin wannan a nan da yawa. To amma kuma waɗanda suke jagorori ba sa ba da gudummawa wajen a ce yaron ko masu irin wannan fasahar sun bujiro da wani abun gabaki ɗaya.
Muna da su.
Ana wofantar da su ne. Ba ka ganin cewa wannan ƙetar mu ne muke yaƙar kanmu da kanmu?
Mu ne muke yaƙar kanmu da kanmu.
Na'am.
Kuma bugu da ƙari su ma Turawan, tunda in suka ƙirƙira, suka ƙera abun nan Afirka suke kawowa su siyar.
Na'am. Eh.
To in muna da wannan ilimin, babu inda za su je su siyar.
Na'am. Haka ne.
To shi ya sa suke ta mana ƙeta. Mu ma muna ma kanmu, su ma suna yi.
Eh. Na'am, wato abin ya zama duka biyu kenan.
Yauwa, duka biyu kenan.
Ga mari ga tsinka jaka.
Ga mari ga tsinka jaka, haka yake.
To Allah ya kyauta. Kafin mu je ga ƙarƙare shi wannan shiri, na ga barista Abdullahi Muktar kamar kana so ka ce wani abu akan gaban nan.
Eh, gaskiya. Wato abin da yake faruwa, za ka ga a nan Afirka Allah ya ba wa mutum basira.
Na'am.
To amma na farko bai san yadda zai yi ya nuna kanshi ba.
Haka ne.
Na biyu, ko da ya nuna kanshi, babu ƙarfafawa.
Hakan zai zama ƙalubale ko eh, barazana ko kuma rashin wannan ba da gudummawa.
Yau zai zama ƙalubale sosai kuma zai zama babu ƙarfafawa. Yauwa, yauwa, ya kamata a ce yana samun gudummawa. Yanzu kamar misali idan ka kalli Turawa, ina jin yaro tun yana ƙarami ake kalla a ga ina yafi ƙarfi.
Eh. Eh.
Wani za ka ga akwai yaron da a ciki yanzu daga rediyo ta lalace a cikin gida zai ɗauka. Wani da wuƙa ma za ka ga ya kunce kuma sai ka ga ya gyara.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Haka ne.
To kaga yanzu kamata yayi iyaye sai su kalli wannan yaron. Wannan yaron to yana da fasaha a nan ɓangaren. Sai mu encouraging ɗin shi abin da zai karanta ya zamana ta wannan fanni ne, yana da alaƙa da abin da aka ga yayi.
Na'am. Yana da alaƙa da fannin. Na'am.
Idan misali aka ɗauko irin wannan, to za a kai ga haifar da ɗa mai ido.
Na'am. Ga nasara. Haka ne.
Wanda kuma to idan an zo ga haka ya zamana a ce mu ma masu faɗa aji irin waɗannan ana tsamo su, irin a zo ana bincike wane Allah ya bashi ilimi na kaza ko Allah ya bashi fasaha ta kaza, to bari mu tattara su waje ɗaya mu yi amfani da wannan fasaha tasu, babu mamaki za mu ƙaru da su.
Haka.
Inda a ce za a sami irin waɗannan, to in sha Allahu ina ganin mu kanmu ai Bature ba zai fi ɗan Afirkan ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai dama ce wataƙila da shi ɗan Afirka bai samu kamar Bature ba.
To wannan yauwa dama ce kawai da bai samu ba. Yauwa, da bai samu kamar Bature ba.
Na'am. To, eh, eh, na'am.
Wanda su Turawa dama already mun riga mun san hakan suke yi.
Eh.
Yauwa, to masha.
To masu kallon mu da sauraron mu, kusan lokaci ya riga mana halin nasa, amma dai kar ku manta kuna da damar wato aiko da sakonninku ko faɗin ra'ayinku akan wannan topic da muka tattauna na wato ilimin technology a comment section. A madadin wayannan manya-manyan baki da kuma inda na gabatar da wannan shiri, Muhammad Salih Harun, da kuma wannan tasha ta Africa TV 3, muke cewa da ku assalamu alaikum, mu kasance a wani shirin na.